Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin littafin Uwar Harka. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Kuma yana kai mai abin arziki har 'yan uwansu suna samu suna amfana da Alhaji Lawal ɗin. Jifa. Ta mance cewar uwar shi ma tana ƙauyen zaune. Aiko sai ta
Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Harka kashi na 8.
Aiko sai ta tayar da fitina, wai ita ce ya dace ta riƙe Ahmad a hannunta, ba wai a kai shi ƙauye ba. Kullum cikin cewa take yi, yanzu shi wannan yaron a ƙauye zai tashi, ga 'yan uwan shi a birni, kada ya zo su fi shi wayewa, tana wani tausa murya. Da irin wannan daɗin bakin har ta ciyo kan Alhaji Lawal. Wata rana bayan ya je ƙauyen sai ya fito da zancen tafiya da Ahmad birni. Nan da nan tsohuwa ta haushi da faɗa, tana ta ce babu mai raba ta da Ahmad tunda gurin macuciyar matarsa zai kai shi. Ko uwar yaron yaya ta ƙare, balle ɗan ƙaramin yaro irin haka. Haka ne ya koma ba tare da ya ɗauko shi ba. Tana ganin ya dawo ba tare da yaron ba, ai sai ta ƙara haukacewa. Da ta ga da gaske ba za ta ci nasarar ɗauko yaron wurin tsohuwa ba, sai ta canza salon takunta. Ta fara aika musu da abin arziki a kai ma yaron. Kun san anshi bai bar kowa ba. Sai mutane suka ɗauka ai ta canza halinta ne. Bayan kwana 2 sai ta ɗauki yaranta ta tura su hutu ƙauye. Aiko abinka da yaro, nan da nan suka saba da 'yan uwan shi saboda sabo sosai suka yi. Da za su dawo hutu mahaifinsu Alhaji Lawan ya zo ɗaukan su, sai Ahmad ya sa kukan cewa zai bi su birni, tsohuwa ta hana. Sai da 'yan uwan Lawan suka sa musu baki akan cewa zai je ya sa shi makarantar boko ce irin na 'yan birni don kada 'yan uwansu su zo su fi shi nan gaba. Da wannan dabaran Ahmad ya dawo birni da zama, amma da sharaɗin cewa zai dinga zuwa hutu ƙauye. Tunda suka iso mama ta ga Ahmad sai ta ji kamar an cire mata ƙaya. Da ɗaki guda ta ajiye shi da yaranta. Ƙaramin ɗanta Suraj yana fitsarin kwance, sai ta ce ai Ahmad ne ya yi shi, sai ta yi ta dukan shi. Ƙarshe ma ɗakin uwan shi inda suke ajiye shirgin kayan su can ta sa aka maida yaron shi da shi ɗaya yake kwana. Duk wannan abin Alhaji Lawal bai sani ba, sai dai yakan lura da cewa yaron baya walwala sosai cikin ƴan uwan shi, sai ya ɗauka ai rashin sabo ne. Makarantar da su Salih da Suraj suke zuwa ta ɗiyan masu hannu da sunin garin ne, can aka fara sa Ahmad. Amma daga ƙarshe sai da mama ta yi maƙarƙashiyan da aka maida Ahmad wani ɗan ƙaramin makaranta na kuɗi nan kusa da su. Inda 'yan uwansu suka je karatu, shi ma can ya je karatun shi na sakandare, FGG Minna. A nan suka yi karatun su har suka ƙare. Yaran mama suna gaba da Ahmad su tasa Alhaji Lawal ya kai su makarantar ƙasar Turawa. A cewan mama can an fi karatu da sanin aiki. Bata san ta ɓata tarbiyyar yaranta ba ne, don tun da suka je sai babban ya fara bin ƙungiyar mawaƙa suna waƙa da rawa a kulob. Mai dama-daman shine Umar, na biyun ɗan mama, shi yana karatu amma yana ɗan shan giya sosai. Suraj kuma wasan ƙwallon dawaki yake yi, can babu zancen karatu. Lokacin da Ahmad ya gama karatu za a tura shi waje, sai mama sai ta shige da fice wai shi a bar shi nan gida don kada su watse babu kowa a gida. Da har Alhaji ya yarda da hakan, sai kuma abokin shi kuma aminin shi yayan mama ya bashi shawarar ya tura shi Saudiya ya yi karatu a can. Aiko mama ina wuta ta saka wanta a ciki, tana faɗin dama bai son ta, shi yasa zai ce a fita da Ahmad waje. Tun lokacin suka fara samun matsala da yayan nata, saboda matar yayan nata ta faɗa mai yadda Amina ta maida Alhaji Lawal da ƴan uwan shi, ya mata nasiha ta ƙi bari. Kafin Ahmad ya wuce sai da ya zo ƙauyen mahaifin shi don ya sallami tsohuwa da mahaifiyar shi. Babu wani sabo tsakanin Ahmad da mahaifiyar shi. Ko ya je garin Auno baya yawan zuwa gurinta, saboda sai dai su yi ta zama a ɗaki. Ma mai ɗan uwansa magana sai ya gaji ya yi mata sallama ya wuce. Dama yanzu ta haifi yara mata uku bayan shi a gidan malam, da su yake ɗan hira har ya gane halin da suke ciki. Da zai wuce abin ɗa da mahaifi sai ya gani ta ji ba daɗi a ranta. Dole ta fidda kunya ta yi ma mijinta malam magana akan a taimaka wa Ahmad da addu'a. Wani ruwan rubutu ya bashi, sai kuma na filfilin da ya rubuta mai ya ce yake yin su koyaushe. Ahmad na a shekaran farko a karatun shi aka ba Alhaji Lawal zanna a Borno. Lokacin kuma ya ajiye aikin gwamnati ya kama harkokin sana'o'insa. Ina zaune bakin masaukin mu sai ga Hajiya Laila ta zo da murna, na tashi na tare ta saboda ta koma mana kamar 'yar uwa uwa. Muna ganin su kamar su ne 'yan uwan da muke da su a can. Cikin harshen Larabci take yin magana tana tambaya na ina Hajiya take. Cikin rashin damuwa da ansar da zan bata na ce ai sun fita da Alhaji Ali ɗan Takari.
Sai na ga ta fiddo ido waje ta ce, "Wato mai Sharwali bata rabu da wannan macucin ba ko? Duk nasihan da na yi mata na ta ja baya da su, macuta ne, amma ta ƙi." Ba magana ta bace, don haka sai na tashi na je na buɗe firij na ɗauko mata lemon kwakwa mai sanyi na kawo mata da ɗan abin taunawa na ajiye mata. Ta kama samun albarka tana ta yabawa da irin halinmu na haƙuri da hajiyanmu. Ba a yi wani daɗewa ba sai ga hajiyanmu ta dawo ita da Ali ɗan Takari. Ya sauke ta a mota suna wani irin dariya kamar wasu matasan zamani. Ta labulen windon falon mu muke hangen su. Wani irin tsaki Hajiya Laila ta ja har sai da na waigo na kalle ta. Ta ce, "Kayya, Allah wadai naka ya lalace." Fita na yi waje na je na karɓo ma Hajiya handbag ɗinta. "A'a Laila, ke ce yau a gidan? Lale marhabin da ke." Tana kwaɓe baƙaƙen kayan jikinta. Sai da ta cire na saman ta zauna da atamfa 'yar Najeriya a jikinta. Ita ma ruwan sha da lemo na kawo mata. Ta ce, "A'a, bar shi kawai Fadima, a ƙoshe nake sosai." Sai da Hajiya Laila ta ƙare shan lemon ta tukun sannan suka fara gaisawa na yaushe rabo, kusan wata 3 kenan. Ni dai na fita waje dan na ƙarasa aikin da ke gabana, amma ina jiyo maganar su ta waje. "Yanzu wai mai Sharwali, duk nasihar da na yi miki na ki rabu da Ali Takari baki ɗauka ba ashe? Wallahi ina ji miki abin da zai je ya dawo nan gaba. Ali Takari ba mutumin kirki ba ne, haka nan ya yaudari wata aminiyar ƙawata." Haba haba. Haka dai kike gani, amma ai ba zan yarda hakan ya faru ba. Kawai dai wani ɗan business ne ya haɗa mu. Tunda Hajiya Laila ta fuskanci Hajiyan ba ta son magana sai ta ce, "Allah ya sauwaƙe. Dama na zo ne in faɗa miki an samu wurin aiki da yaran nan za su fara aiki, ba wani dogo ba ne kafin lokaci ya yi. Akwai aikin girki, akwai na goge-goge, akwai na ba fulawa ruwa. Kin ga sai ki san yadda za ki raba su don ke ce ke zama da su. Kin san inda ya dace kowa ta je." Godiya Hajiyanmu ta yi mata sosai kuma ta nuna jin daɗinta da taimakon da Hajiya Laila ta yi mata. Ta ce za ta dawo bayan kwana 2 ta kai kowa gidan aikinta. Ranar Litinin tun 9 na safe Hajiya Laila ta zo. Rukayya za ta dinga girki a gidan wasu Larabawa ne. Yimma za ta dinga goge-gogen wani gidan masu kuɗi, sai Sukaina da za ta dinga kula da yaran wata mata. Mari za ta yi aiki a wani restaurant ne, ni ce ban samu wuri ba tukun. An kai kowa gidan aikin shi ya fara aiki sosai don ba wasa a cikin harkar, bauta ne kawai tsantsarta ake yi. Wai biɗan kuɗi a wahalce, za a wuni wahala ce, za a kwana ba hutu ko kaɗan. Sai bayan kusan sati 3 aka samo min gidan aikin wani gida ne. Zan dinga zuwa ina ba fulawa ruwa sau 2 a yini, sai kuma in watsa ma tsuntsayen da ake kiwo abinci time to time. Gaskiya na ji daɗin wannan aikin sosai, duk da ba wani aiki ne mai yawa ba, amma akwai albashi mai yawa sosai. Tun da safe zan zo sai in ba fulawa ruwa zuwa 8 in an gyara ma tsuntsaye wuri in yini ina watsa musu abinci suna ci. Da yamma kuma in ƙara ba fulawa ruwa sai in tafi gida sai kuma gobe. Ba ni kaɗai ce mai aiki a gidan ba, akwai maza biyu sai wata 'yar dattijuwar mata. Ana ba mu abinci sosai kuma yin sa ake yi kamar irin namu na gida Najeriya. Don haka nake ɗan tsayawa in ci abinci na sosai. Dan duk daɗewar da na yi a Saudiyya ban saba da abincinsu ba. Warin tafarnuwa da sauran kayan haɗin su yakan dame ni sometimes, saboda haka na fi son in ci shinkafa kaza kawai. Tunda na fara aiki a wannan gidan ban taɓa zagayawa ko ina ba. Daidai inda aka ajiye ni aikin dai gurin nake zama in yi ayyukana har da maraice sai in tafi. Tsuntsaye ne masu tsada ake kiwo a gidan, wani gefe har da dawakai da raƙuma su ma ana kiwon su a gidan. Aikin mu kawai muke yi, babu ruwan wani da wani balle ko wani magana ya haɗa mu. Abin da na ɗan lura da shi shine masu gidan ba su nan, dan dai motoci ne kawai a fake wurin a harabar a aje. Amma fa kullum gidan ƙwal yake yana ƙyalli kamar akwai mutum a cikin shi. Duk sakkon da nake bugawa zuwa wurin aiki na yau akwai bambanci sosai. Abin da na lura da shi yau da na zo aiki, na ga flowers an ba su ruwa suna ta ɗiga ɗis ɗis, sai na wuce wurin tsuntsaye don in ba su abincinsu wanda yana nan burjit buhu-buhu. Can sai na tarar da tsuntsaye suna ta hira alamar a ƙoshe suke. Kun san tsuntsu da tsaba. Na watsa musu na ga kamar za su ci, sai suka taɓa kaɗan suka bar gurin. Jikina sai yayi sanyi nan da nan na ɗauka ai an kore ni aiki kawai saboda gazawa na. Sai na ganni a gaban Hajiyarmu tana ta duka na. Haniniyar dawakai da aka fito da su ya dawo da ni cikin hankalina. Duk dawakan an fito da su waje suna ta harbin iska. Daga inda nake tsaye ina iya hango gungun wasu Larabawa sun kewaye dawakan ana ta yaba su. Mai kula da su yana hidimar su ya je ya dawo. Gashi ba ruwan kowa da wani cikinmu. Kowa aikin gabansa yake yi.
Sai dabara ta faɗo min in je gurin dattijuwan nan mai abinci in tambaye ta ko me ke faruwa a gidan. Kicin na nufa wurinta, tana tsaye tana motsa abinci na yi mata sallama. Cikin tsoro ta waigo ni ta ce cikin sauri, "Me yake so? Me ya kawo ki nan?" Ta jero min tambayar lokaci guda. Ta haɗa hannayenta biyu guri guda ta ce, "Don Allah in koma bakin aikina, kada in ja mana matsala ni da ita. Ban zo wurinta ba da masu gidan ba sa nan, sai yau da na ga suna nan, har da ɗan tura ni take yi don in bar mata gurin." Gwiwata ba ƙarfi na bar gurin na koma sashin da nake aikina. Bayan mun gama cin abinci sai kawai aka bamu oda mu tafi gida, aikin yau ya ƙare. A hanya inda zan jira mota na ga ana ta wucewa da dawakai da raƙuma a cikin motoci, wasu kuma aka sa a ƙasa ake tafiya da su. A motar da na tare nake jin wai yau za a yi wasan dawakai da raƙuma har da giwaye. Kowane fanni da nasu sashin dama. Al'adar Larabawa ne duk shekara ana wannan wasan tseren dabbobin sosai. Maimakon in tafi gida na wuce wurin bara. Ina gefe ina bara sai na ga wata Balarabiya tana ma wani mutumi sane. Allah ya kai idona na gani, a hankali na je kusa da ita ne mata magana in bata bari ba wallahi yanzu za a sare mata hannu a gurin nan. Ta so ta ɗan turza sai na nuna mata wanda ta yi wa sanen a aljihu yanzu. Kunya ya kama ta a gurin, ta yi min godiyar rashin tona ta da ban yi ba. Hankalina yana ga kallon 'yan wasu ƙauye da suka yo ado da dawakai, ina ta musu guɗa. Sai na ji kamar ana cewa a cikin kunnena, "Mu bar bara mu koma sata." Ban waiga ba amma ƙamshin turaren shi ya sa na gane ko waye. Cikin rashin waigawa in duba shi na ce, "La la la, ba ni fatan in kai ga hakan, ita ma warning nake mata ai." Ko da na waiga ya bar gurin kamar walƙiya. Na dawo gida ina murnar na dawo da 'yan canjin kuɗin da na samo wurin baran da na yi. Hajiyarmu ce na iske tare da wasu mutane ana riƙe ta tana wani hauka kamar sabuwar mahaukaciya. Hankali na sai ya tashi sosai duk da ban fahimci halin da take ciki ba, amma na ji tana faɗin, "Ali Takari ni zaka cuta har cikin gidana?" A zuciyata na ce, to fa yau me kuma ya haɗa Hajiya da Ali Takari? Hankali na ya mugun tashi sosai wallahi saboda yadda Hajiya ke kuka kamar ƙaramar yarinya. Dabara ya faɗo min a zuciyata saboda ni kaɗai ce a gidan, sauran 'yan uwana duk suna wurin aikinsu, ni ma sa'a aka ci na dawo yau da wuri. Wayan Hajiya Laila na kira na kuma ci sa'a tana cikin garin Makka rannan sun shigo yin wani hidimar gabansu don abin ba hutu. A gurguje na yi mata bayanin Hajiyanmu ba lafiya kuma ban san ko me ya faru da ita ba. Na ɓoye mata abin da na ji saboda maganar rannan da na ji suna yi kan Ali Takari don kada ta ƙi zuwa. Kusan awa 1:30 sai ga ta, lokacin ma 'yan uwana sun fara dawowa daga gurin aikinsu. Wai kun san wahalar da muke yi kullum a ɓoye muke gudun kada a kama mu? Wahala ce wacce mutum ba zai tafi haka ya dawo haka ba. Hajiya Laila na isowa na ji Hajiya ta ƙara rusa sabon kuka wiwi. Tana faɗin, "Ali ya cuce ni shi da Zinaru sun ci amana ta wallahi. Duk abin da na tara ya wawashe. Wai za mu yi business daga nan zuwa Dubai da Najeriya. Ashe cuta ta zai yi. Gashi yanzu ya gudu min da komai. Hatta albashin yaran nan da kika karɓo yana gurin shi, da su ya wuce. Don rashin tausayi komai bai bar mana shi ba." Ihu muka shiga kurmawa mu ma saboda yaudaran yayi yawa sosai. Zinari ta ci nata, yanzu kuma Alhaji Ali ɗan Takari ya ci nashi. Takari, takari, in ji Hajiya Laila. Ai in baka iya duniya ba, baka zuwa nan yin takari. Saboda duk wanda kika ga ya bar ƙasar shi na haihuwa ya zo nan biɗan kuɗi, to ta kowace hanya zai iya biɗan su don kar ya koma gida ba komai. Daga ƙarshe dai ta samu ta ciyo kan Hajiya ta ɗan lafa kukan ta ce kuma za ta yi ƙaran shi ga shugabanninsu idan yana ganin ya ci bilis ne to ƙarya yake yi, wannan karan sai dai in ya bar ƙasar Saudiyya. Tun daga wannan lokaci muka samu kanmu cikin wani mawuyacin hali. Ba mu da komai na amfani. Ali ya wawashe mu kaf ya yi tafiyar shi abin shi. Idan mutum ya je gurin aiki ɗan abincin da ya ci sai mu rago ma Hajiya mu kawo mata ita ma ta ci. Gashi yanzu ba lokacin azumi ba ne ko aikin hajji balle mu samu aikin yi. Da taimakon Hajiya Laila mutuniyar kirki muka ɗan samu ɗan abinci muka ajiye a gida muna maneji da shi. Tun wannan lokacin Hajiyarmu ta ɗan fara ciwo kaɗan kaɗan, gashi bata da kuɗin zuwa asibiti a auna ta. Sannu sannu ciwo na ta mata ƙarfi a jikinta sai gashi har ta kai wasu daga cikinmu yanzu ba sa jin tsoron Hajiya sam, sai abin da suka ga dama suke yi kawai. Tunda na ga Ciwon yana batun kada Hajiya ta kai kwance sosai. Ba tare da sanin Anti Ruƙayya ba na ɗebi kuɗinmu da muke tarawa na kai Hajiya asibiti. Aka auna ta, aka ce tana ɗauke da cutar hawan jini. Na sayo mata maganin da abincin da ya dace. Muka dawo gida. Yinin ranar ban je gurin aiki na ba, ina ta hidima da Hajiyarmu. Duk wannan abin da nake mata sai ido take bi na da shi saboda bata da bakin magana, amma ina ganin hawaye masu zafi na yawan fitowa a idonta. Washe gari ko da na je gurin aiki na, sai na iske ashe masu gidan suna gari tun jiya, wai an ce idan na zo in zo in karɓi sauran kuɗin ranakun da na yi aiki in wuce. Wani falo ne aka ce min in shiga. In jefa ƙafa, ina jefa ƙafa na wani sanyi da ƙamshi kamar kamfanin gidan turare Al-Rahaf na shiga. Sanyin AC da kuma TV bango suna ta aikinsu a cikin falon. Duk yadda zan yi labarin falon ban iya faɗin abin da ke cikin shi duka. Zaune mai shi yake ya bawa ƙofar baya, amma kan shi na duƙe yana latsa laptop ɗin da ke gaban shi. Da gani hankalin shi na kan abin da yake browsing. Duk ƙaran da tibin ke yi ana ta wasan tseren raƙuma, sai ihu ke tashi. Ni ma da na shigo hankalina yana ga tibin, ina kallon wani ɗan yalolan Balarabe yana ƙoƙarin wuce sauran samarin raƙuman shi. Ai ko ban san lokacin da na kama tafa hannuna ba ina faɗin, "Yi sauri, yi sauri." Cikin sauri ya waigo tare da miƙewa tsaye lokaci guda, ido waje yana nuna ni. Ni ko a lokacin ina ƙoƙarin ƙara tafa hannuna saboda murnar star ɗin zai ci. Hannun da ban tafa ba kenan saboda ganin Ahmad tsaye a gabana, wanda yanzu duk inda na gan shi zan iya shaida shi. Na kama ja baya a hankali a hankali har kusan kai ƙarshen ƙofa. Cikin tsawa ya ce min, "Me ya kawo ki gidana?" Gidan shi na nuna da yatsa na ce, "La la la, ai nan gidan aiki na ne. Almustapha, Almustapha." Cikin sauri mai shi ya shigo falon mai kama da fadar wata masarauta. Ni Ahmad ya nuna mai sunan Almustapha. Yana tambayar shi me ya kawo ni gidan shi har aka bani pass na shigo mai falo. Ya ce mai ai ni ce wacce ke kula da tsuntsayen gidan da ban zo aiki jiya ba. Ya ƙara nuna ni ya ce, "Ita wannan ɗin?" Hannu ya nuna min alamar in bar falon. Gudu gudu na fita cikin falon simsim da ni. Ina zaune ina jiran a bani kuɗi na in wuce, sai na ga Ahmad ya fito cikin shiga ta matasan Larabawan zamani. Sai ƙamshi ke tashi, ya zo ya wuce ta gabana ba tare da ko ya kalle inda nake ba. Wurin harabar ajiye motocin gidan ya nufa, wata mai kama da kifi. Kun san koyaushe na zo gidan nakan ta kallon motocin saboda suna burge ni. Kamar walƙiya ya harba motar shi ya bar harabar gidan. Na bi shi da ido kawai. Ina faɗi a cikin zuciyata, da ma ni ce a wannan motar. Na
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.